Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dangane da masu burujin As-Surtan, bayani na farko, mun sani Ashams, rana, tana manzilar ka ta biyu, gidan Usud kenan. Abin da ake buƙata na farko shine ka tsara, ka daidaita kashe kuɗinka da sauransu, kuma wazid waktun, ka ƙara wani lokaci na ayyukanka, ayyukan da kake da gobe, ka ƙara ƙwazo a kai, saboda akwai damammaki da zan yi bayanin su wanda da ƙwazo ne Surtano zai same su, saboda yana da canje-canje a wannan watan insha Allah. Wanda kuma canje-canjen da yawa daga cikin Surtan sun fara ganin su, saboda suna da dama ta samun wani dakal shuwai, wani ɗan abu dai wanda insha Allah za a ɗan rage zafi da shi tun a satin farko wanda muke ciki yanzu. Wal atifi shuwai, hallau da yanayin ɗan samun kwanciyar hankali kaɗan, an ɗan canza daga abin da ya shafi baya. Sultanu duka ya san da haka, akwai ɗan dama wala Allah ko da bai zo ba a cikin satin farko dai, musamman daga 1 ga wata dai abin da ya kai 7 ga wata, za a ɗan samu ɗan canji insha Allah. Sai dai duk da canjin da za a samu, wala Allah wasu ba su samu ba, hunaka ta'khir wa ta'jil, akwai wani jinkiri da kuma ɗan jira sosai. Masu wannan burjin tabbas a yanzu haka suna cikin wani jira na wasu abubuwa, wanda tun daga ranar 4 ga wata har zuwa 14, a faltasbir qalilan, kaɗan yi haƙuri kaɗan. In ma kaga dakal ɗin, wani shigowar wani abu bai zo ba, jinkiri ne. Ranaku ne muka shigo daga 4 zuwa 14, ranaku ne wanda dangane da mai wannan burjin gaskiya akwai jinkiri, wanda wasu sun samu fa'ida, wasu kuma su ɗan jira wucewar waɗannan ranaku tukun. Wanda bayan wucewar ranakun kenan, ba da muntasafi shahar, bayan rabin wata ya wuce ya gabata kenan, akwai tasiri mai mahimmanci fannin alakar ka tare da sauran mutane, kuma za ka himmantu wajen kyautata wasu abubuwanka da kake amfani da su yau da gobe, imma abin hawa, imma dai wasu abubuwa na more rayuwa. Bangaren masu karatu kuma da nitsawa cikin dirasat, karatuttuka daban-daban. Sannan a ɓangare guda kuma Utarid, yayin da zai taraju ne a gidan biyunka da ukunka. Mun fahimci gidan biyunka shine gidan Usud, gidan ukunka kuma shine gidan Al'azara, wanda haka yake nihi za a samu su'ul faham, dan mummunar fahimta ɓangaren abin da ya shahi kuɗi, harkar kuɗi, za a samu ɓangaren, za a samu yani yar mummunar fahimta ko kuma wata matsala ɓangaren abin da ya shahi kuɗi, imma na bashi ko wani abu, ko a tambaye ka, ko kuma talabul musa'ada, inda neman ka taimaka, wala Allah kai ma kana da buƙatar taimakon, da haka za ta iya faruwa a daidai wannan lokacin na taraju ɗin Utarid, wanda yanzu hakan nan mun shige shi. Sannan dai masu wannan burji na Surtan su kula sosai fannin abin da ya shahi su kama da kuma sha'ani na bayanin banki ko abin da ya shahi ɓangaren mu'amalar kuɗi, za a iya yaudarar su gaskiya, ba wahala za a iya yaudarar su. Su kula fannin abin da ya shahi canjin kuɗi ko a mu'amalar banki ko tura bayanan banki, ko kuma su kama su yaudare ka ko ta intanet ko dai wani abu, Allah ya kiyaye. Bayani na gaba shine a aifuwar jaririn wata, ma'ana kaukabin Kamar, wanda mun sani yanzu tuni tun 4 ga wata yana burjin Al'usud, gidan biyunka kenan a burjin Surtan. Kuma mun sani kaukabinka hakim dama Kamar ne, a wata kenan, kaukabin wata shine hakimin burjin Surtan, kuma yana gidan biyun shi, gidan biyu kuma gidan baitul mal ne. Saboda haka za a iya samun aiki sabo, ma'ana fara wani shiru, fara wani sabon aiki na daban wanda zai iya kawo ma wasu hanyoyi na samun kuɗi. Akwai wannan dama. Ko kuma koda ba kuɗin ba ne, wata hanya ce za ta samu wanda ta dalilin ta koda zuwa gaba ne kuɗi za su fara shigowa, kamar dai wata idafa, wani ƙarin hanyar samun kuɗi ne. In masu wannan burjin sun yi amfani da wannan dama, za su samu a daidai wannan lokaci da kaukabin Kamar yake burjin Usud, wanda yayin da ya cika a gidan Daru kenan 19 ga wata, a daidai wannan lokacin masu wannan burji su kula, su duba, su tsare, akwai natija, wata dama sosai za a samu ta samun kuɗi, kuɗin da kansu, na warware wasu matsalolinsu, musamman a basussukan da ake bin su. In dai kana da niyya, za a samu yar dama, wata 'yar rara da za ka iya rage abin da ke kanka. Sannan kuma ranar 14 tana da matuƙar muhimmanci. Inda ni ne kai mai burjin Surtan, ranar a gida zan wuni, ba wai kaucewa kaddara ba ne. A bayanai duka ana yin su ne in ka ji ka saurara, Allah ne kaddara zaka zai ka yani ya kare ka daga wannan sharrin wannan ranar. In Allah ya kaddara sai ya same ka, ko da ka jin zai kasance ka manta ka fita, ko kuma abin da ya kama da wannan. Ina fata mun fahimta. To a ranar 14 ga wata, ibta'id, ka nesanta tamaman, ka nesanta ƙwarai dangane da gurare wanda suke da haɗurra sosai, kuma ka nesanci tsallaka iyaka.
Wanda ta shahi fannin abin da ya shahi doka ne, duk abin da ya shahi doka, musamman a ranar 14, ka kiyayi ƙetara shi, abu kaɗan zai iya jawo maka matsala. Wannan shine takaitaccen bayani dangane da burjin Surtan. Sai mun haɗu a burjin Usud. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.